Akwai abubuwan da suke ta yawo a gari na baɗala da aka yi na aure da aka yi na 'yan gidan gwamna a nan garin. An yi kuskure, an yi barna, an yi ta'adi, amma kuma 'yan siyasa su kuma su ma sun shiga suna kuma amfani da wannan damar don biyar buƙatar su ba don tsoron Allah ba. Amma masu addini za su yi magana ne a kai a fuskar addinin, ba ruwansu da wani ɗan siyasa ya magana ko bai ba. Su ma masu magana akwai tasu tsiyar da baɗalar tasu, ba wani wanda yake wankakke da sabulu ba da ta'adi. Amma dai abin faɗan shine magana ta gaskiya, mutumin da har ya sa wa kansa suna Khadimul Islam, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya. Abun kunya ne, kuskure ne wannan wallahi. A zo a ɗauki hoto, kaddara ma an je an yi a ɓoye wani bai sani ba. Wannan wani abu ne tsakanin su Allah. Malamai suna faɗa cewa wato ita ɓarna da a yi ta a ɓoye da a yi ta a bayyane, a yi ta a bayyane ya fi haɗari kuma ya fi cin fuska ga Ubangiji. Aure dai a garin nan ba shine auren farko ba, kuma ina jin yarinyar nan ba ita tafi kowa ba a garin nan, ko ba ka ba ne? Ko waɗanda suka yi auren da ya fi wannan. Amma ko don kare wannan martabar sunan ya kamata a kare martabar musulunci da kimar garin Kano a matsayin Kano wacce take jagora ta musulmi a Najeriya. Ana yin biki, ana yin baɗala, ana yi, amma manya ya kamata gidajensu a samu tsarki a cikin gidajensu. Ba wai a fito a nuna baɗala da tsiya saboda an samu wadata ta gajeren lokaci ba. A lokacin da wasu ke mutuwa da yunwa, a lokacin da wasu ba su da abin da za su, wani ma yana da 'ya'yan ya gagara yin aure, wani ma ya kaza da sauransu. A zo a yi kiɗa, a yi rawa, ‘yar musulmai, a zo ana baɗala, mutum ya ana taɓa al'aura, al'auran mace a fili, ana kama wuraren fitina a cikinta, ana rungumar mace, ana tsotsarta, ana sumbantarta, ana ɗaukan hoto. Kuma dan munafurci wai a ce wai a yi shiru, wai wani ya rena mutane hankali har zuwa zai yi magana, wai kar a yi magana akan wani abu. To bala'i kuke so Allah ya saukar mana? Ba daidai ba ne, kuskure aka yi. Kuma fa sai an yi istighfari. Idan ba a yi istighfari aka tuba akan wannan abu, wallahi tallahi sai Allah ya wani abu. A yi istighfari da iyayen da ƴaƴan da ƴan rakiyar da waye waye duka a yi. Kuma waɗanda su ma suke ta yaɗa abin da wata manufa. Kullum alhamdulillah malamai a garin nan daidai gwargwado Allah yakan ba su razana da nutsuwa. Mutum bai zai zo ya ta hauka ba a rashin hankali. Yanzu wani zaka ga shi ɗin bai da addini, kuma maɓarnacin ne shi ma, kuma in shi ya samu wannan damar sai ya yi sama da haka. Amma ya dage yana ta yaɗa wannan abin, yana ta faɗa saboda ya cimma burinsa na siyasa shi. To mu wannan bai dame mu ba, ruwanmu da wannan. Mu abin da muke faɗa shine an fusatar da Allah. Allah ya haramta yin fasadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Allah ya rufa maka asiri, kana musulmi, kana mai sallah. To bai kamata ka taimaka wajen koya wa mutane ta'adi ba. Yanzu a garin nan akwai hizba ba, hizban nan an yi ta ne don ta magance irin waɗannan abubuwan. Kuma abin mamaki, hizban nan tana ƙarƙashin gwamnatin nan. Kuma har yanzu fa gwamnatin Kano har yanzu a matsayin fa gwamnatin shari'a ne, dan dai ba dai rushe tunda aka kaddamar da shari'a nan, ina jin ai muna ƙarƙashin shari'a. Kuma akwai shari'a commission, akwai ma'aikata ko shari'a commission akwai su. Akwai malamai ana ba su albashi, ana zama a tattauna akan harkar shari'a. To ashe ya kamata a mutunta, a kimanta. Wannan abu yayi muni, Allah wadarai da shi, kuma muna fatan Allah ba su ikon tuba. Kuma kada Allah ya sa irin wannan abun ya daɗa maimaituwa. Kuma dama idan mutum ya same ta, ya yi amfani da damar ya bi Allah, ba wai ya yi amfani da wadatar da ya samu ya saba Allah ba.
Da yawa auraye irin waɗannan an yi an gama, wasu ma wata ma mijin ta kashe, wani mijin matar ya kashe. Wasu ma za ka ga an yi auren amma mijin ba ma damuwa da matar ba, yana da wasu matan daban. Baɗala tun da dama an nuna iskanci za a sai ga a ƙarshe an zo uwa ka ubanka ake rabuwa, sai ga ba daɗi, ga wadatar amma babu jin daɗin. Amma wannan maganar da na faɗa ina da ilimi a kanta, na santa. Da yawa daga waɗanda ake ganin suna cikin ni'imar ne a ido, wallahi in aka karanta muku zamantakewar da suke na aure, koken da suke kawowa a tsakaninsu da mazajensu, taɓargaza da ɓarnar da mazajen suke, wallahi za ku tausaya musu, kamar ba zaman aure suke yi ba. Amma ba a yi daga wadata. Idan ku za ka duba tarihin auren yadda aka yi, ba a cewa komai. To wannan abun kuma abu ne da zai iya kusatar da Ubangiji, ya ma kusatar da Ubangiji ko shakka babu. Dan ba a taɓa yin irin wannan ɓarnar mu dai a fili haka, kuma figo mai matsayi ya yi irin wannan ba ko ya bari a irin wannan. Wannan raunin ya gama bayyana, ya fito fili ƙarara. So da Allah kada a maimaita wannan abun, a tuba, a tuba, a nemi afuwar Ubangiji. Malamai wajibi ne malamai su yi bayani in an saba wa Allah su yi magana. Yawwa, manzo Allah ya ce idan aka yi barna ba ku yi magana ba, saura kiris azabar Allah same ku. Ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani akan mummuna, ko kuma idan kun zo za ku daga hannu ku yi addu'a, Allah ba zai karɓa ba. To ya kamata a tuba zuwa ga Allah, dukkan mu tuba mu yi istighfari, mu nemi afuwar Ubangiji. Da giya ma da wasu kai ta sha suna ta faɗa, an saboda baki sun zo da ba musulmi ba, ba su dama su ma su ta shan giya kurum kawai akan biki, kawai akan aure, wanda yanzu gashi an yi auren an gama. Duk abin da za a yi aje a gama, gashi ya shiga tarihi. Kuma abin tausayi, sai bayan an haifu za a ga bakin ciki. In aka haifi yara suka zo suka ga wannan abin da ake yi, to nan ne kuma gashi hoto baya bata, ana nan ana ajiye shi. Yanzu wani ya sa shi a cloud ya ɓoye, wani ya ɓoye shi a wani guri, zai amfani sai bayan shekara 20 ya fito da shi. Ba daɗi, abu bai yi ba. Wallahi mun yi baƙin ciki, mun yi da na sani, mun ji ciwo, an saba wa Allah, an keta dokar Ubangiji. Amma fatan mu a tuba, a gyara, a daina. Kuma duk wanda zai yi magana akai, ya magana ala basiratin wa ilmin. Kar ka zo kana yi wa wani aiki baka sani ba. Yawa, ina gaya muku, in dai dan siyasa ya shiga cikin wannan abun ya dumo dumo, kar ka taɓa tsammanin tsoron Allah ne yasa yake wannan magana. Ba dan Allah yake ba shi ma. Ku kula da wannan abun, ku zama masu basira da hankali. So ba ruwanmu da wannan janibin, mu abin da ya dame mu bata wa Allah da aka yi. Kuma ba wani wanda ya isa ya zo ya hana mutane magana, a yi barna ya ce ba za a yi magana ba. Eh, shi kuma kar ya ma ɓata lokacinsa, za ka sauka wannan kujerar, ka kusa sauka, za ka batta, ka dawo gida kana riƙe carbi kana bin ba ta mata su ba. Yawwa, ba a yi ka ba, ba a yi irin ka ba, ba ka isa ba. Yawwa, Allah ya faɗa a Qur'ani, ya faɗa a hadisi, ka zo ka shiga gidan rediyo kana magana wai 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 ba za a yi magana akan me? Addinin mutane a hannunka yake? Dan aikin albashi? Wannan ba daidai ba ne. Shiga cikin gonar Allah. Na yi wannan magana ne saboda nan gaba kana zo a yi ta'adi, wani ya zo ya da tsatsaman bakinsa ya zo gidan rediyo yana cewa wai ba za a yi magana ba. Yawa, babu wannan ƙofar. In dai Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, shikenan kawai. Sai dai kai amfani da mulkin ka kuma ka bi duk wanda ya kama ka daure ka sa shi a kurkuku. Shi kuma wannan fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah zai iya kawo wasu mutane dan ka hana a yi magana a yanzu ba, wani yana gidansa zai yi a kasari har ba shi, kuma baka isa ka hana a ji ba. To mutane su tsaya a matsayin da Allah ya ajiye su. Kun fi ƙoƙari lokacin da aka saba wa Allah ku zo ku yi kane kane ku hana a faɗi gaskiya. Lokacin da ake ta'adi barna ga ta nan da yawa ana yi, kuna gani kun zuba ido kun ƙyale saboda neman biyan buƙatar ku ta ku shakhsiyya kanku kawai kuke yin wani abu da sauransu. Wannan ba daidai ba ne, shi ma kuskure. Allah ya gyara mana halin mu, ya gyara mana.